Aw nazara, ko mutum ya kalli muharraman, abin da aka haramta kallon shi yana sallah, to wayannan abubuwan gaba ɗaya guda huɗu, fa huwa asin, shi wanda ya kaɗin ya zama mai sabo, ya saba wa Allah, amma wa salatu sayyatun, sallarsa ta inganta. Kaga kenan sallah daban, wayannan abubuwan daban, kuma yawan su din ko kuma matsayin su bai kai su ɓata sallah ba. Wa man galida, wanda yayi kuskure fil qira'ati cikin karatu, bi kalimatin, yayi kuskure da wani kalma, min ghairil qur'ani, wanda ba qur'ani ba, kawai yana cikin yana sallah, yana cikin karatun sallah, kawai sai ya kuskure ya kawo wani kalma wanda ba qur'ani ba. Kamar yanzu misali, ya saba duk inda kuri yake yana cewa kuri, duk inda kumsa yake yana cewa kumsa, ba haka makarantar qur'ani suke ba? To kawai ya ce abdan iza sallah, sai ya ce kuri, yana cewa kuri, a sai ya tuna ni fa sallah nake. Kaga yanzu ya kawo wani kalman da ba qur'ani ba, sai mu ce tunda ba da gangan ba ne, sajada ba da salami, sai ya sujada ba ni saboda yayi kari. Wa in kanat min alqur'ani, amma idan kalman da ya kawo ma yana daga cikin alqur'ani, kawai gurin ne ya bambanta, to wannan fala sujuda alai, babu komai akan shi, babu wani sujada akan shi. Kaman misali mutumin da ya ce menene ƙarshen suratul Inshiqaq ɗin nan, illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun, sai ya ce fa ma yukazzibuka ba'du bid-din alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ya cike da na ƙarshen wakili. Kaga shi can mamnun a nan zai kare, wannan kuma ainihin a ƙarshen a wakili akwai aya biyu, sai ya ɗauko na wakilin sai ya cike wancan da shi. Kaga abin da ya kawo din yana daga cikin alkur'ani, kawai mahallin ne ya zama ba shi ba. Yanzu a nan fa za su jira dai, ba komai akan shi. Kamar mutumin da ya fita wata sura ne ya shiga wata sura, ba komai. Illa an yi tagayyara lafzu, sai dai idan lafazin ya canza lokacin da ya kawo wani waje din, sai ya zamo da ya kawo din lafazin ya canza. Aw yafsudal ma'ana, ko kuma ya ɓata ma'anan. Gashi duk qur'ani ne, amma da ya ɗauko wancan kalma yana kawo shi nan, sai ma'anan karatun ya canza gaba ɗaya. To yanzu wannan jirkita lafazin ko ɓata ma'anan ya sa fa ya sujudu ba da salami, sai ya sujada bayan sallama. Wa man nasiya fi salati, wanda wa man na'asa fi salati, wanda ya gengedi a sallah, fala sujada dai, ba wani sujada kan shi, in dai bai ƙara komai ya rage komai ba, kawai iya gengedin yayi, ba komai. Wa in saqula nawmu, amma baccin shi yayi nauyi, a adal salata, ya sake wannan sallan, wal wudu, a har alwalan ma ya sake, tunda bacci mai nauyi sababi ne na warwarewan alwala. Wa ninul maridi, nishin mara lahiya a sallah, muktafarun, abin gafartawa ne, ma'ana mutumin ne bai da lafiya yana sallan ma yana nishi, to wannan nishin an yafe, ba komai. Wacce nahanuhu, gyaran murya, lidarurati, domin larura, yana sallah muryar ta dan dashe, baya iya samun karatu har fa su fita, sai gyaran murya dan larura, wannan shi ma muktafarun, an yafe, ba komai. Walil ifhami, in domin fahimtarwa ne, munkar, wannan abin ki ne. Yana cikin sallah sai aka zo da Allah ina wane, shi kuma yana ciki, sai ya gyara murya dan a san yana nan, kaga dan fahimtarwa ne, wannan ba a san yayi haka. Amma kuma la taqulu salatu bi, sallah ba za ta ɓaci dan gyaran muryan ba, sai dai idan ya fitar da harafi, nan ma sallah sai ta ɓaci. Wa man nadahu ahadun, wanda wani mutum ya kiraye shi yana cikin sallah, fa qala lahu subhanallah, sai ya ce wa mutumin subhanallah, kuri an karanta faɗin hakan, amma wasu har salatu, sallar shi ta yi. Kana cikin sallah aka zo wane wane, sai ka ce subhanallah dan ya ji cewa kana sallah ne, to makaruhi ne faɗin haka, amma sallah ta yi. Wa man waqafa fil qira'ati, wanda ya dakata cikin karatu, yana cikin sallah sai ya tsayar karatu, ya tsayar da shi, ya kasa yin gaba. Walam yafta alai adun, da ya shiru ko bai samu wani wanda zai gaya mar gaban, ko wani da yake gefen shi, ko wanda suke sallan tare a matsayin shi na limami, bai samu mai gaya masa gaban ba. Taraka tilkal aya, to yanzu abin da za ya bar wannan aya, wa qara ma ba da, ya karanta ayar da take bayan wannan ayar. Fa in ta'azzarat alaihi, idan ita ma ta wuyatu gare shi, yayyay ya kama ayan bayan ta, ita ma ta wuyata, to raka'a yi ruku'u kawai, sallar shi ta yi. Tunda dama wani abu daga cikin Qur'ani in ka daura akan ainihin Fatiha, ko da abun bai kai ainihin aya ba, in dai jumla ne wanda zai ba da ma'ana, ya ma a maimakon karatun sallah na sura, sallar ka ta yi. Wala yanzuru mushafan bayna dai, kuma ba ce ɗauki Qur'ani da yake gaban shi duba, ko da ga Qur'ani a gaban ka ba ce ka ɗauka ka duba, kawai kai ruku ka ci gaba da sallar ka. Illa an yakuna fil Fatiha, sai dai idan a Fatiha ne wasu ayoyi suka gagara, Fala budda min kamaliya, to fa Fatiha ba makawa daga cikin Fatiha, bi musafin ko Qur'ani zai ɗauka ya duba, au gairihi ko ni shi, dole ne Fatiha sai ta cika. In ta kakare sai dai ko ya bar sallah ya je tambaya a gaya mar ya zo ya sake sabuwar sallah, amma sallah ba za ta cika Fatiha ba ta cika ba ga wanda zai iya karanta Fatihan kenan. Fa in taraka mina ayatan, amma har ita Fatiha idan mutum ya bar aya ɗaya tak a cikin ta, sajjada qabla salami, zai sujjada qabli. Wa in kana aksara, amma idan abin da ya bari ya wuce aya ɗaya, badalar salatu, sallar shi ta ɓaci. Wa man fata ala ghairi imamihi, wanda ya buɗi bisa wani limamin shi, badalar salatu, sallar shi ta ɓaci. Kana sallah shi ma yana tashi sallar, ba limamin ka ba ne, kawai sai wai karatu ya tsayar da shi, ka bar sallar ka ka gyara mar, kana gyara mar shi sallar shi ta yi ci gaba, kai kuma taka ta rushe. Wala yaftahu ala imamihi, kuma koda shi mamu ne ba zai buɗe ga limamin nashi ba illa an yanta ziral fataha, sai dai idan ya saurari buɗin limamin ka ne yake cikin karatu, dan ya dakata ba a ce ka gaya masa gaban ba, sai ya nuna alama ko kuma ya saurari yana so a gaya masa, to a nan ne in ka fahimci haka sai ka buɗa masa gaban yayi gaba. Au yufsidal ma'ana, ko kuma idan ya ɓata ma'anan karatun, wannan kan dole ka gyara mara, saboda yawancin ɓata ma'anan Qur'ani sai ka ga abin da yake ainihi na tabbatarwa ne an kore, ko na korewa ne an tabbatar, ko na rahama ya jefa mutum azaba, ko na azaba ya kawo shi rahama. Saboda haka in ya ɓata ma'ana dole ne ka gyara mara. Wa man jala fikruhu, wanda tunanin shi ya yawo fi umuri duniya, cikin al'amuran duniya, na ƙasar sawabu, ladan shi ya ragu, walam tabdul salatu, amma sallar shi bata ɓaci ba. Yana cikin sallah ya kama tunanin duniya, in je ba abin da ya bari ko ragi ko ƙari a sallar shi dan wannan tunanin, ladan shi ne ya ragu, amma sallar shi ta yi. Wa man dafa almashi bayna yadai, wanda ya tunkuɗe mai wucewa ta gaban shi, yana cikin sallah wani ya zo wucewa sai ya tsare shi ya tunkuɗe shi. Aw sajada ala shiqqi jabatihi, ko ya sujada ta gefen goshi, maimakon ya daura goshin tsakiya sai ya daura ta gefe. Aw sajada ala qayyatin, ko ya sujada bisa nadi ɗaya, aw qayyatayn, ko nadi biyu, min imamati, na rawanin shi, fala shi alai, ba komai akan mutum cikin wannan gaba ɗaya. Wala shay a fi galabatil qai'i, ba komai cikin marinjayin amai. Mutum yana sallah amai ya rinjaye shi ya zubar da aman ya ci gaba da sallah, ba komai. Wal qalati, haka nan magos, yana cikin sallah irin wannan gyatsa mai wari wanda zai dan fitar da wani ruwa haka in mutum ya ci abinci ya kwanta ko na abu haka, to ba komai a ciki dan yayi fi salati a cikin sallah. Wasawil mamumi, rabkanuwan mamu kabli ko ba aji, in dai yana bin liman ne ya hamilu Imam, liman ya ɗauke mar, in dai ba an yi sallama ya tashi zai ci ko ba ne. Illa an yakuna min naqsil farida, sai dai idan abin da mamun ya rage farilla ne, wannan liman ba zai ɗauke mar ba. Wai za su hal mamu, idan mamu yayi rafkanuwa, au na asa ko yayi gengedi, au zuhima ko aka matse shi, abu ukun nan yasa alar ruku'i aka yasa ya gagara yin ruku'u. Wa huwa fi ghairi ula, ba a raka'an farko ba, raka'an farko an yi lafiya, a raka'a ta biyu ko ta uku ko ta huɗu gengedi ko rafkanuwa ko matsewa yasa ya gagara yin ruku'u, sai mu ce to yanzu tun daga liman ya ruku'u har ya dago, shi bai ruku'u ba. Fa in damiya, in yana tsammani fi idrakin imami, cikin riskan liman, qabla raf'ihi, kafin ya dago kanshi, min as-sajdati saniya, daga sujada na biyu, yana ga zai iya ruku'un ya dago, yayi sujada ɗaya ya dago, ya samu liman a sujada ta biyu ci gaba. In yana tunanin zai yi ai haka, to maza raka'a yayi ruku'un ya ci gaba, wala ya kauye je riski liman a sujada ta biyu. Wa in lam yadma, idan baya tsammanin zai yiwu ai haka, yana ganin limamin nan mai sauri ne, ni kuma mai nauyin jiki ne, in na ce zan yi haka za mu yi ta tsere ne da shi, to yanzu yadda zai yi tarakar ruku'a ya bar wannan ruku'u, wata biya Imamu, ya bi limamin shi. Wa qada raka'atan, in an gama sallan sai ya ramo wata raka'a fi mawdi'iha, a gurin ta. Zai lura raka'ar mai Fatiha da sura ne yayi Fatiha da sura, in raka'ar mai Fatiha ce kadai yayi Fatiha, anan ba cikawa zai ba, ramawa zai. Ba da salami imami, bayan imamin shi yayi sallama sai ya tashi ya ramo wannan raka'a. Wa in sa an sujudi, dan kuma ya rabkana gabanin sujada, au zuima ko aka matse shauna hasa ko ya gengedi kamar na ruku'u din, sujada ne gagara yi, hatta qama al-imamu ila raka'atin ukra, har liman ya miƙe zuwa raka'a ta gaba. To yanzu abin da zai maza sajada yi sujadan haka ne. In dami'a akwai wau anaka sajada in dami'a ba, to wannan wau din babu. Sajada maza yi sujadan in dami'a, amma sharadin sujadan idan yana tsammani fi idrakin imami, cikin riskan liman, qabla aqdi ruku'i, kafin ya kulla ruku'u.
Yana tsammanin zai iya sujadan maza ya miƙe ya samu liman su yi ruku'u tare, to maza ya sujadan ya miƙe ya samu liman sai su yi ruku'u tare. Aha, wa illa idan ko baya tsammani haka, yana ganin ya tsaya yin sujadan nan liman zai ruku'u, to taraka ya bar ainihin sujadan. Wa tabi al-imamu, ya bi liman, wa qada rak'atan ukra, sai ya ramo wata raka'a daban aiban kuma dai shikenan, sai ya duba wace raka'a ce sai ya ramo ta. Wa haisu qadar raka'ata, duk lokacin da ya dado wannan raka'ar bayan liman yayi sallama, fala sujuda ne, ba wani kabli ko ba kan shi tunda liman yake. Illa an yakuna shakkan, sai dai kuma idan ya zamo dama shakku yake ma fin ruku'i, cikin wancan ruku'un da yake gani an matse shi ko yana gengedi ya bari din, shakku yake, yana ganin kamar yayi ruku'un ko bai ba, haka ne?
Na'am.
Aw sujudi, ko sujudan shakka yake ba tabbatarwa yayi ba, to yanzu a nan kam tun da dai shakku yake, idan ya kawo raka'a ɗayan dole sai ya yi sujada ba adi, tunda ba mamaki sallar ta cika wannan raka'a da ya kawo ƙari ce bayan liman ya yi sallama, dole ya yi sujada ba adi. Aha. Wa man ja'adu aqrabun, wanda kunama ta zo mar yana sallah, aw hayyatun, ko macijiya ta zo mar yana cikin sallah, faqatala, sai ya kashe ta, bala shi alai, ba komai akan shi. Dama su ake mutum yana sallah idan ajiye wani makami a kusa da shi wanda yana cikin sallan in wani abu ya zo mar zai iya buge shi ya ci gaba da sallah. To yana sallah ga kunama ko macijiya, sai ya ɗauki sandan shi sai ya kwala wa macijin ko ya kwala wa kunaman ya kashe shi. To yanzu wannan kashe kunama ko macijin da ya yi a sallah, wannan duka ba komai. Shine faqatala, mutumin da kunama ko macijiya ta zo mar sai ya kashe ta, fala shi alai, ba komai akan shi. Illa an ya tula filo, sai dai na aikin yayi tsawo, ya buga mar, yayi tsalle, ya bi shi nan ma ya buga mar, yayi tayi wanda in mutum ya gan shi zai ga ya fita a hayyacin sallah. To yanzu wannan tunda aikin yayi yawa, sallah ya ɓaci. Aw yastadbir al-qibla, ko kuma aikin bai yawa ba ma juya wa qibla, da ya ga kunamar yana ɗaukar itacen sai kunamar ta yi tsalle ta koma bayan shi, sai ya juya garin kashe ta. To yanzu wannan tunda ya ba al-qibla baya, shikenan, fa innahu yaqdau, sai yanke wannan sallar ta ɓaci. Wa man shakka, wanda yayi shakkun har huwa fil witri, wai yana cikin witri ne, aw fi saniyati shafi'i, ko yana ta biyun shafa'i ne, yana shakku yanzu wannan raka'ar ita ce ta biyun shafa'i ko na gama shafa'i witri nake ciki. To yanzu abin da zai ja'ala saniyata shafi'i, ya sanya ta ta zamo, ma'ana ya barta a ta biyun shafa'i, ya ce yanzu kawai na barta a ta biyun shafa'in. In ya gama yayi sallama, wasa jada ba da salami, sai ya sujada bayan sallama daga yin shafa'in fa, ba sai ya yi wutirin ba. Summa sannan bayan ya yi sujada bayan sallama, autara, sai ya tashi ya wutirin shi. Kaga in wutirin ne wannan sujadan ta zama da shi shafa'i, sai ka wutiri. Idan kuma dama shafa'i ne, shi kenan wannan sujadan ba ta da gurbi, sai kawo ainihin wutirin shi ya daura kenan. Wa man takallama baina shafi wal witri sahiyan, wanda yayi magana tsakanin shafa'i da wutiri da rafkanuwa, fala shay'a alai, ba komai akan shi. Wa in kana amida, amma idan da gangan ne, kuriha, an karanta, ba a son magana tsakanin, amma wala shi alai, ba komai akan shi dan yayi magana. Wal masbuqu, masbuqi, mutumin da aka tsere mar a wasu rakawoyi ya zai samu wasu rakawoyi, shi muke cewa masbuq. In adraka ma al imami, shi ma bawo ko?
Na'am, Bawo.
ko ya kawo? Wal masbuqu in adraka, bawo ɗin nan. Wal masbuqu, masbuqi, in adraka ma al imami aqalla min raka'atin, in je ya riski ƙasa da raka'a guda tare da liman, fala yasjudu ma'ahu, ba zai sujada tare da liman ba, la qabliyan wala ba'diyan, ba zai qabli da liman ba, ba zai ba'di da liman ba. Kuma in ya tashi ya sallar shi, ba ruwan shi da wannan ba'din da suka yi, ba zai rama ta ba. A matsayin shi na bai samu ko raka'a ɗaya a sallah ba. Fa in sajada ma'ahu, idan ku ya sake yi sujada tare da liman, yayi qablin ko ba'din tare da liman, tunda bai samu cikakkiyar raka'a ba, badalar salatu, sai mu ce wannan sallar ta ɓaci, abin da ya dan samun ta ɓaci. In ma ya ɗaura sallah akai, wannan sallar dai ɓatacciya ce.
Yanzu na akarama kalla, idan kabli ne ya zai kenan? Zai zauna ne sai liman ya
Dama mana kabli zai zauna sai liman ya gama ya yi sallama, sannan ya tashi ya sallarsa. Idan ba'adi ne, an ba shi dama, in ma daga sallama ya tashi ya ciko, ko in ma ya jira sun gama ba'adi, tunda a sallar su zai ɗaura ya ɗaura, amma in ya bi sallah ta rushe.
Wayan adraka rak'atan, amma ya riski raka'a guda ɗaya kamilatan cikakkiya, au aksara ko sama da raka'a ɗaya, sajada ma'ahul qabli, idan qabli ne yayi sujada tare da liman. Idan yayi sujada tare da liman yayi sallama ya shigo abin da ake bin shi kenan ya wuce, ba zai wannan ba zai maimaita qablin ba. Wa akhara al-ba'di, ya jinkirta ba'din hatta yutimma salatu wa sai ya cika sallan shi, fa yasjudu ba'da salami, shi ma sai sujadan bayan yayi sallama. Ba'di ya kama liman, an gama sallah liman yayi sallama sai ba'di, to yanzu ko ka tashi ka ciko sallar ka ko ka jira su gama ba'din sannan ka tashi ka ainihin ramo sallar ka, amma ba zai yiwu ka bi wannan ba'din ba, kai ma sai ka gama sallar sannan ka yi sujada ba'din. Fa in sajada ma al imami, idan ya sujada ba'din tare da liman amidan da gangan, badalin salatu, to yan sallah ta ba shi tunda ya kari a sallan shi da gangan. Wa in kana sahiyan, idan da rabkanuwa ne yayi sujadan tare da liman sai daga baya gane ab ashe ba a yi, to sajada ba da salami, sai yayi sujada bayan sallaman bayan ya ciko sallan shi, wancan ba'din da ya bi liman din ba ta yi mar a maimakon ba'din da ake bin shi ba. Wai za su hal masbuqu, idan masbuqi ya rabkanuwa ba da salamin imami bayan sallaman liman, fa huwa kal musalli wa ɗauka wani sallah shi kadai ne. Kai masbuqi ne an tsere ma, ka zo ka samu raka biyu an yi sallama ka tashi garin ci ko raka biyun sai kabli ko ba dai kama ka, kaman kai kadai kake sallah za ka yi kablin ko ba dai liman ba zai ɗauke ma ba. Wai za ta rattaba alal masbuqi badi min jihati imamihi, idan abubuwa suka jeru kan masbuqi badi ya kama ta ɓangaren liman, wa qabli min jihati nafsi, qabli kuma ya kama ta ɓangaren kanshi lokacin da ya tashi zai shigo, ajzahul qabli, in yayi qabli yayi sarmar. Kana bin liman a raka biyu ƙarshe badi ya kama liman, kai kuma ka tashi za ka ramo biyun farko da ta tsere ma kabli ya kama kan kai kablin shi kenan. Wa man nasiya ruku'a, wanda ya mance da ruku'u, wata zakkara sai ya tuna shi fi sujudi a cikin sujada, raja qa'iman, ya dawo ya miƙe ya tsaya. Wa yustahabu lahu, an so gare shi an yu'ida shay'an min al-qira'a, ya maimaita wani abu na karatu, sun mayar ka'u, sannan sai ruku'un, wa yasjudu ba'da salami, sai sujada bayan sallama, saboda wancan ƙarin da yayi na sujada da kuma ainihin dagowa. Yanzu a nan kaga wannan shine magana mutamar, ya miƙe ya tsaya ya maimaita karatun sannan ya ruku'u. Amma wasu malaman fiqh suka ce a'a, ai shi rafkanuwa ana dawowa inda rafkanuwar ta samu mutumin ne. To wannan malamai na nan suka ce to ai rafkanuwan ya same shi yana tsaye ne lokacin da ainihin zai tafi, a wannan lokacin rafkanuwan ya same shi ya tafi sujada, saboda haka zai dawo kan network ɗin da rafkanuwa ya same shi tsayuwa. In ya miƙe ya tsaya kuma sai ya yi sujada, in ya miƙe ya tsaya sai ya maimaita karatu, saboda ya zamo ainihin ya yi ruku'un bayan karatu ba ya yi ruku'u bayan ɗagowa ba. Shine dalilin wannan maimaita karatu. Wasu kuma suka ce a'a, ita fa sallah idan mutum yana yin ta ko a rafkane ya aikata wani rukuni, in dai wannan rukunin shine akan gaba, wannan rukunin yayi. Mun gane? Yanzu misali mutum yana tsaye ya gama karatu tsab ba saura ruku'u ba, to ko ya rabkana da cewa zai yi sujada ne sai ya tafi, yana cikin tafiyan da ya zo daidai ruku sai ya tuna a gurin ruku ne, sai dakata ya riƙe, shi kenan ruku'un shi yayi. To mun koma kan wannan ainihin fikiran kenan, mutumin da yana cikin sallah wajen ruku'u sai manta ya tafi sujada, sai su ce kawai raja a ƙahƙara, ma'ana zai dawo da baya da baya ne, sai ya dago a hankali a hankali a hankali, yana dawowa daidai gurin ruku'u sai ya ce a nan matsalar ta faru, sai ya dakata, sai ya riƙe a matsayin ruku'u, sai ya yi tasbihi, shikenan sai ya dago, kamar yadda irin su Ibnu Ashir suka kawo kenan. Ba zancen miƙewa, kawai ya dawo a hankali hankali, yana zuwa daidai gurin ruku'u sai ya riƙe, daga nan ruku'un shi yayi, daga nan kuma sai ya dago, sai ya sujada, sai ya sujada ba na wancan ƙarin tafiya daga ruku'u zuwa sujada.
Wani akramaka Allah, su masu cewa zai koma yi karatu, sura kawai zai karanta ko hadda?
A'a, wani abu a suran ma wani abu. Baka ji ba ya ce wa yustahabu, an so lahu gare shi an yi da shay'an, ba wai sura ba, an yi da shay'an min al-qira'a, kawai ya maimaita dan wani abu na karatu. Sun mai yarkau sannan ya ruku wa yasiru ba da salami, sai ya sujada bayan sallama. Wa man nasiya sajdatan, wanda ya mance wata sujada, wata zakkara ha sai ya tuna ta ba da kiyami bayan ya miƙe ya shiga raka'a ta gaba, to raja jalisan, ya dawo ya zauna, wa sajadaha, sai ya yi sujada. Illa an ya kaga yanzu a nan ma in ka lura yayi sujada ɗaya, Maimakon ya ɗago ya zauna, sai kawai yana ɗagowa ya miƙe shiga raka'a ta gaba. To yanzu yana tunawa a ina rafkanuwan ya same shi, ai lokacin da ya ɗago ɗin zama ya kamata ya miƙe, sai mu ce to yanzu yana tsayen nan ya dawo ya zauna. Yana zama, wannan zaman shine zaman ɗagowa daga sujada, sai ya ci gaba daga nan. Illa an yakuna mai qad jalasa qabla al-qiyami, sai dai idan dama ya riga ya zauna kafin ya miƙe, ya irin julusul istiraha, ko kuma dama wurin zaman tahiya ne ya zauna yayi tahiya. To yanzu a nan fala yu'idu julusa, ba zai maimaita wannan zaman ba. Wannan zaman da yayi shine zama a tsakanin sujadan, kawai yana tsayin sai ya faɗi yayi sujadan, ya dawo kan inda abin ya same shi, sai ya ci gaba da sallah. Wa man nasiya sajdataini, wanda ya mance sujada biyu, kharra sajidan, kawai ya faɗi yayi sujadan, walam yajlis, wannan kan ba wani zama da zai yi. Yayi ruku'u ya dago, ba sai sujada biyu ba, kawai sai manta ya ɗauka ya sujada biyu, sai ya shiga raka'an gaba. Yana cikin karatu sai ya tuna, abni fa ban yi sujada biyu ba, to yanzu kawai sai ya faɗi yayi sujada. Wa yasjudu fi jami'i zalika ba'da salami, zai sujada cikin baki ɗayan wa'annan matsalolin gaba ɗaya, zai sujada ba biyu. Wa in tazakkara sujuda, idan kuma mutum ya tuna da sujadar ba da raf'i ra'asihi, bayan ya dago kanshi, min raka'ati allati taliha, daga raka'a da take biye da ita. Wato wannan matsalan ya ɗauke ta ainihin sujada, amma zaka iya daura kowane ainihin rukuni na sallah, ko ruku'u ko sujada ko fatiha ko ma meye, in dai abin aikata shi farilla ne a sallah, sai mutum ya manta bai yi shi ba sai da ya shiga raka'a na gaban wannan raka'a har yayi ruku'u ya dago, shine ba da rafi ra'asi, bayan ya dago kanshi, min raka'atin lati taliya, daga raka'an da take biye da wannan raka'an da ya bar wannan sujadan. To yanzu abin da zai tamada ala salati, ya zarce a sallan shi, walam yarji, ba zai dawo kan wannan raka'ar da ya bar mata wannan sujadan ba. To yanzu ya zai da wannan raka'an? Yace wa alga raka'atar sawi, ya jefar da wancan raka'ar da ya rafkanuwa, ba ya bar sujada a cikin ta ba, to yayi niyya ya ce ya zare ta. Wa zada raka'atan, sannan idan ya zare ta, ƙarshen sallan shi sai ya ƙaro raka'a guda fi mawdi'iha, a gurin wannan raka'a da ya zare. Kuma wannan ainihin ƙarin baniyan zai gini ne, in ba ku manta ba can mutumin da ya gyangyaɗi ko aka matse shi ko ya rafkana, ai mun ce ya rama wannan raka'ar ne ko? To shi a nan bambanci shi da wancan, shi nan baniyan gini zai yi ba rama ko ba ne. Tunda gini zai yi, kaga yanzu raka'ar da yake ciki ɗin nan ita zai jawo ta mai da ita raka'an da ainihi ya bar wannan farilla. To yanzu in wancan raka'ar ta farko ce, wannan yanzu ta zama ta farko, wancan babu. Idan ta biyu ce, wannan raka'ar ta zama ta biyu, wancan ta biyun ta zama babu. In ta uku ce, wannan raka'ar ta zama ta uku, wancan babu. Haka ne ba? Yawwa, to kaga zai gini kenan, idan ya daura ta zama ta biyu, sai ya gina ta uku da ta huɗu. Shine baniya. To yanzu a nan idan irin haka ya samu mutum, wani irin sujada zai yi? Shine ya ce sujadan da zai yi ya bambanta. Wasa jada qabla salami, zai yi sujada qabli ne idan irin haka ya faru, amma fa in kana ba wannan wau din kuma bai samu ko ku karanta na kun ji da ya ce fi mawdiha baniyan sai ne
وإن كانت وسجد قبل السلام إن كانت إن كانت من الأوليين.
yau in kana ba yawwa yau to ba wannan wau din. Wasa jada qabla salami in kana min al-ulayi ba wau. Kun ga wajen? Wasa jada qabla salami, idan irin haka ya samu mutum ya tuna da sujada bayan ya dago kanshi a raka'a ta biyu, to yanzu idan ya ci gaba da sallan shi yayi gini ya karo raka'a, zai sujada qabli ne. Amma qablin nan zai yi ta ne in kanat min al-ulayni, idan wannan raka'ar da ya bar sujada a cikin ta din a raka'a biyun farko ne, sallan mai raka'a uku ne ko huɗu, a biyun farko ne hakan ya same shi. Sannan kuma wata zakkara ba da aqli salisa, sharadi na biyu ya tuna bayan ya kulla raka'a ta uku. Mu fahimci zancen. Yanzu misali a sallan isha ne, a raka'an shi na biyu sai ya manta bai yi sujada ba, ya zauna yayi tahiyya, bai yi sujada ɗaya ba, ya zauna yayi tahiyya. Bayan ya gama tahiyya ya miƙe ya shiga raka'a ta uku. Da ya gama raka'a ta uku nan ya yi ruku a raka'a ta uku nan ya ɗago, sannan ya tuna a raka'an shi ta biyun nan bai yi sujada guda ba. To yanzu ba mun ce zare wannan raka'a ta biyun ba, yanzu gashi ya zare ta. Mun ce wannan raka'a ta uku ya dawo da ita raka'a ta biyu, gashi ya dawo da ita.
Sai ya baniyan sai ya gini ba, yanzu zai ka raka'a ta uku da ta huɗu. To yanzu idan ya gama sallan shi, ya gama tahiya, sai ya auna ya gani a sallan nan su me suka faru. Kaga idan mun lura a sallan nan yayi ƙari na raka'a ɗungurungun wanda ya zare. Ƙari ne ba? Sannan kuma kun lura yayi ragi. Ragin mene? Ya rage ainihin sura. Sannan ya rage bayyanawa, tun da raka'a ta uku karatun ta a ɓoye ne, ya maida ita maimakon sallah mai karatu a bayyane. Sai mu ce yayi ragi. To tun da yayi ragi me zai yi? Wa man naqasa wa zada sajada qabla salami. To shine ya ce wa sajada qabla salami in kana min al-ulayni. Idan a biyun farko ne haka ya same shi, sannan wata zakara ba da aqli salisa, ya tuna bayan ya kulla na uku, in an samu sharadi biyun nan zai sujada qabli.
Na mai zuwa nan akramaka Allah, yana raka ta uku, yayi ruku'i sai tuna ai bai sujada ɗaya ba raka'a ta biyu. Yanzu zai cire, zai zare wannan raka'a ta biyu, ta ukun ta zama ta biyu, yanzu zai zaman tahiyya kenan.
Zai zaman tahiyya ƙwarai, tunda bai zo bai wuce gaban tahiyya ba, zai zaman tahiyya, amma ko yayi zaman tahiyyan ma dai yayi rage yayi ƙari.
Na'am.
Yawwa. Shi ne ya ce wata zakara ba da aqdi salisa ko? Sannan wa ba'da salami, kuma dume wannan ainihin matsalan zai sujada ba'adi in lam takun, shi ma wannan babu wannan. Babu anaka ba?
Na'am.
Wata jara ba'da salami mi?
Wa ba'da
wa ba'da salami sai me?
Wa ba'da in lam takun.
In lam takun ba, to wannan wawudin babu. Mu cewa wa ba'da salami wa in lam takun, babu wannan wawudin. Kun gane? Wa ba'da salami zai sujada ba'adi, shi wanda wannan ainihin matsala ta same shi zai sujada ba'adi in lam takun min al-ulayni. Idan ba a raka biyun farko abin ya same shi ba, ku kula a can mu ce in kana min al-ulayni ko? To wa in lam takun min al-ulayni, idan ba a biyun farko ya same shi ba, ma'ana a biyun ƙarshe ne sai ya sujada ba'adi. To yanzu a nan shi ma misali a sallan isha yayi raka biyu lafiya, ya gama tahiyya lafiya. A raka ta uku da ya ruku ya ɗago ya sujada ɗaya, sai manta da sujada ta biyu. Bai tashi tunawa ba bayan ya shiga raka'a ta huɗu, sai da ya yi ruku'u ya ɗago a raka'a ta huɗu, sannan ya tuna a raka'a ta uku nan fa ya bar sujada ɗaya. To yanzu kaga tun da ya riga ya ruku ya ɗago a raka'a ta huɗu, wannan malu tadaruki ya yi fauci, zai zare wannan raka'a ta uku. Idan ya zare ta, wannan ta hudun za ta dawo ta zama a maimakon ta uku. Idan ya ci gaba ya yi sujada biyu, zai sake miƙewa ya karatun fatiha, ya zama ya zauna ya yi tahiya, sai ya yi sallama ya yi ba'adi. Me yasa zai yi ba'adi a nan? In kun lura ya tsantsan ƙari yayi. Raka'a ta huɗu ba ta da bambanci da ta uku, bai rage komai ba, dama fatiha ne kadai, fatiha kadai, kuma a ɓoye wannan ma a ɓoye, sai dai ya ƙara raka'a guda ɗin gurgum, saboda haka zai sujada ba'adi. Shine wa ba'da salami in lam takun min al-ulayni, in dai ba biyun farko ne ya same shi ba zai ba'adi. Aw kanat minhuma, ko kuma a biyun farkon ne matsalar ta faru, amma wata zakara ya samu ya tuna qabla aqdi salisa, kafin ya kulla raka'a ta uku. Saboda me? Li'anna surata, saboda karatun sura, wal julusa, da zaman tayya da ya bari a can aka ce ainihin yayi sujada qabli, a nan lam ya futa, wasu kubuce ba. Yanzu misali mutum ne yake sallan isha, a raka'an shi na farko sai manta bai yi sujada ba, yayi raka'a ta biyu lafiya, ya gama raka'a ta biyu lafiya, ya shiga raka'a ta uku yana tsaye sai ya tuna a raka'an farkon nan fa akwai matsala, na bar karatu, na bar sujada. Sai mu ce ka zare ta. Yanzu da ya zare wannan ta biyun ta dawo ta farko ko? Wannan ta ukun da yake cikin ta a tsaye ta dawo ta biyu. Sai mu ce yanzu me ya kamata ya yi? In bai yi karatu ba, ya yi karatun shi a bayyane. In ma ya riga ya yi karatun a ɓoye, da mun ce mutumin da ya bayyana wajen ɓoyewa, an bai ruku ba, ya dawo ya maimaita karatu tun da yana tsaye ne. Kaga qabla aqli as-salisa, yanzu sai yayi karatun shi daidai a bayyane kamar yadda ake yi, sai ya ruku ya dago, yayi sujada biyu, in ya dago sai ya zauna yayi tahiyya tunda ta zama raka'a ta biyu. Kaga in yayi tahiyya, la'anna surata, karatun sura a can da bayyanawa da koyewa, wal julusa, da kuma zaman tahiyyan, lam ya futa, duk ba su kubuce mar ba. Tunda duk ba su kubuce ba, kaga yanzu a sallan ne ya zama tsantsan ƙari yayi. Ko tunda tsantsan ƙari yayi, zai sujada ba ne ba zancen kabli.
Kaga abu uku ne kenan. Matsala na farko shine zai yi kabli, amma na biyu da na uku gaba ɗaya ba'adi zai. Aha. Wa man sallama, wanda ya sallama shakkan fi kamali salati, yana shakku cikin cikan sallan shi, badalar salatu, sallar ta ɓaci. Dama mun ce duk mai shakku kar ya riga ya yi sallama sai ya tabbatar, in bai tabbatar ba ya tashi ya ciko abin da yake shakku. Wasahu fi salatil qada'i, rabkanuwa cikin sallan ramako, kasawi fi salatil adai, kamar rabkanuwa cikin sallah mai lokaci ne, ba bambanci. Kabli ko ba'adi kama ka ramako za ka yi kamar yadda sallan lokacin ta ne. Wasahu fin nafila, rabkanuwa a cikin nafila, kasawi fil farida, kamar rabkanuwa ne a cikin sallan farilla. Illa fi sitti masaila, sai dai wasu matsaloli guda shida da ake samun bambanci tsakanin farilla da nafila. Alfatiha, akwai matsalan barin fatiha, wasu surati da karatun sura, wasirri da ɓoyewa wajen bayyanawa, wal jahri da bayyana wajen ɓoyewa, wa ziyadati raka'atin da kuma mancewa mutum ya ƙara raka'a guda, wa nisyani ba'dil arkani da mance wani daga cikin rukunai na sallah ɗin. In ɗala in lokaci ya yi tsawo. Wannan matsaloli shida akwai bambanci tsakanin farilla da nafila. To ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Faman nasiyal fatiha, wanda ya mance da karatun fatiha fin nafila ce a sallar nafila, wata zakara ba da ruku'u, ya tuna bayan ya ruku'u, tamada ya ci gaba da sallah kawai. Wasa jara qabla salami, sai ya sujada qabli maimakon barin fatiha. Kaga a nan bi khilafil farida, sabanin farilla. Fa innahu, cewa shi a farilla ne, yulgi tilka raka'a, zai jefar da wannan raka'a ne. Wa yazidu ukra, ya ƙaro wata raka'a daban. Wa ya tamada, ya zarce a sallan shi. Wa yakunu sujuduhu, to yanzu qabli zai yi ko ba'adi? Yace sujadan shi din zai kasance kama zakarna fi tariki sujudi, kamar yadda muka ambata cikin wanda ya bar sujada a can. Dama ai mun yi amfani da sujada ne saboda rukuni, amma duk wani rukuni in ka bari a sallah mun ce wannan tsarin za ka yi. To wanda ya bar fatiha amma a sallan farilla haka ne. Wa man nasiya surata, wanda ya mance karatun sura, aw jahara ko bayyana karatu, aw sirra ko ɓoye karatu, fin nafila a cikin nafila, wata zakara ba da ruku'u, ya tuna bayan ya ruku'u, to tamada ya ci gaba da sallah kawai, dan sura ko bayyana ko ɓoyewa ba komai akan shi. Wala sujuda alai, kuma ba zai wani sujada ba, wani sujada akan shi. Kaga bi khilafil faridati, sabanin farilla. A farilla mutumin da ya bar sura ko ya bar bayyana ko ya bar ɓoyewa, kaga dole sujada kabli ko ba'adi zai hau kan shi. Wa man qama ila salisatin, wanda ya miƙe zuwa raka'a ta uku fin nafilati a cikin nafila. Fa in tazakkara, in ya tuna qabla ruku'i, kafin yayi ruku'u, ya miƙe ya shiga raka'a ta uku kafin yayi ruku'u ya tuna, raja'a ya dawo ya zauna, ya tahiyya ya sallama, wa sajada ba'da salami, sai ya sujada ba'adi. Wa in
Fa in tazakkara
qabla ruku'i, qabla aqdi ruku'i, da abu ɗaya ne. In ya tuna kafin ya kulla ruku'u, qabla ruku'i kafin ya yi ruku'u duk ɗaya ne. Idan ya tuna kafin ruku'u, to raja'a ya dawo ya zauna, tunda nafila dai raka'a biyu sallama ne. Wa sajada ba'da salami, yayi sallama sai ya sujada ba'adi. Wa in aqada salisa, in ko ya riga ya kulla raka'a ta uku, ma'ana ya riga da ya miƙe a nafila raka'a ta biyun da ya bai zauna bai miƙe har ya yi ruku'u a raka'a ta uku ya ɗago sannan ya tuna, to yanzu tamada ya ci gaba da sallah. Wa zada rabi'a, ya daɗo raka'a ta huɗu, wa sajada qabla salami, sai ya sujada kafin sallama. Kaga shi ma bi khilafil farida, sabanin farilla. In a farilla ne, fa innahu yarji'u mata ma zakaran, a farilla ne zai dawo duk inda ya tuna. Misali mutumin da ya gama sallan farilla sai ya tashi ƙari.
Subhanallah.
Ya yi sallama ya sujada ba'adi, ba zancen ya ci gaba. Wa yasjudu ba'da salami, sai ya sujada bayan sallama in a farilla din ne kenan. Wa man nasiya rukunan, wanda ya mance da wani rukuni minan nafilati a nafila, ya mance da wani farilla a sallah bai yi ba, akan ruku'i kamar ruku'u aw sujudi ko sujada, walam yatazakkar bai tuna ba hatta sallama har sai da ya sallama, wa qala lokaci ya tsawo ya tuna, fala i'adata alai, ba komai, ba sake sallah akan shi. Bi khilafil farida, kaga sabanin farilla, fa innahu yu'iduha abadan, in a farilla ne zai sake ta har abada. Wa man qada nafila, wanda ya yanke nafila amidan da gangan, yayi raka'a da ya fasa ya yanke, aw taraka min raka'atan, ko ya bar wata raka'a daga nafila, aw sajdatan, ko ya bar wata sujada a nafila, amidan in je da gangan ne, a'adaha abadan, ya sake ta har abada. Da nafila ba farilla ba ne, amma yana farawa cike ta ya zama farilla, in ya bata ta da gangan sai ya sake. Wa man tanahada, wanda ya gyaran murya fi salati a cikin sallah, fala shay'a alaihi, ba komai akan shi, illa an yantiqa bi harfin, sai dai wajen gyaran murya in ya furta wani harafi, ya ce aham aham, kaga alifi ya da ha babba ya daure mim, kaga ya fidda harafi.
Amma ya gyaran murya gurnani ta ciki wanda ba za a iya rubutawa ba, wannan ba komai. Wai za su hal imamu, idan liman yayi rafkanuwa bi naqsin, ya rage wani abu, au ziyadatin ko ya ƙari, to ƙa'ida sabba bihi mamu, mamu kawai zai martafi ya ce subhanallah. Wai za qama imamu kai, idan limamin ke miƙe mi rak'atayn, a raka biyu, fa sabbihi, kai masa tasbih ka ce subhanallah an kaga ya yunkura ya miƙe. Fa in faraka al-ardh, in ko ya rabu da ƙasa, fa ashbihu, ka bi shi kawai ba tawaye. Wa in jalasa, idan limamin ka ya zauna fil ula, raka na farko, aw fi salisati, ko raka na uku, gurin miƙewa ne sai ya zauna, to yanzu kai fa kun ka miƙe, wala tajlis, kar ka yadda ka zauna ma hu tare da shi dan ba gurin zama ba ne. Wa in sajada wahidatan, idan liman yayi sujada ɗaya, wata raka saniya ta bar sujada ta biyu, fa sabbihi, kai masa tasbihi, wala taqumma, kar ka miƙe ka shiga raka'a ta gaba tare da shi. Illa an takhafa aqda ruku'ihi, sai dai a wannan matsalolin in ka ji tsoron kullar ruku'in shi, fa atbi'uhu, sai ka bi shi. Daga nan wannan bin wala tajlis ba da zalika mahu, ba za ka sake zaman tayya tare da shi ba, la fi saniyatin, ba za ku zauna raka biyu tare da shi ba, wala fi rabi'atin, a raka ta huɗu ma ba za ku zauna tare da shi ba. In ya zauna kai sai ka miƙe. Fa iza sallama, idan yayi sallama, fa zid raka'atan, sai ka dado wata raka'a ukura wata daban, badalan, ita ce maimako, minar raka'atin da ce algaita, daga raka'an da ka jefar, kuma baniyan a nan magini za ka yi ba qadiyan ba. Wata sujudu qabla salami, sai kai sujada qabli. Misali kuna sallah da liman, a raka'a ta farko da aka yi ruku aka dago aka yi sujada ɗaya, kawai liman sai miƙe ya shiga raka'a ta biyu, kai kuma ka san sujada ɗaya ne, kaga kai wani zama ne sai ka dago ka zauna, shi liman ya miƙe, kaga ba mamaki bai sani ba ne rafkana ya miƙe a zaunan, sai ka bar subhanallahi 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 subhanallahi, kai ta tasbihi har ya ji cewa ba gurin miƙewa ba ne, bai sujada ba, sai ya dawo ya zauna, sai ku yi sujadan tare, sai ku ci gaba. Wannan shine tsari. To amma idan limamin ya ki dawowa fa, kai gashi kana zaune ka san sujada ɗaya kai, shi kuma limamin kana subhanallah ya ce ayya kanka ake ji, ni sallah ta daidai, ni da lissafi ma nake tafiya. Shi in yayi sujadan ma da ainihin sai ya matse dan yatsa, ga sun yatsun shi biyu a matse, saboda haka shi baya shakka. Kai kuma yaqinan ka san sujada ɗaya kai. Kaga dama shi a addini in yaqini ya bambanta kullun ala yaqini, kowa ya tsaya kan yaqini shi. Yanzu kai yaqinin ka sujada ɗaya ne, shi yaqinin shi sujada biyu ne, to mun yadda kowa ya tsaya kan yaqinin shi. Kai kana zaune, shi yana tsaye. To kai subhanallahi ya ki dawa, kaga ya tabbatar da yana kan yaqinin shi. To yanzu a nan ba za ka miƙe ba sai ka ji tsoron yin ruku'u, sai ka ga ya koro karatu ya ce alayhi sallahu bi akamil hakimin, maza sai ka miƙe ka bi shi, tunda shine limamin ka, dole kai za ka bi shi. Sai ka miƙe, kaga miƙe wannan kai wannan raka'ar tunda an bar sujada ɗaya ka zare ta, sai ka bi liman a wannan raka'a ta biyan. Wannan raka'a ta biyan shine ta biyun liman, kai ka dawo da ita ta farkonka, sai ku tafi da shi a haka. Yanzu idan an yi ruku'u an ɗago an yi sujada biyu, kaga shi liman raka'a shi ta biyu ce, kai kuma raka'ar ka ta farko ce, baka buƙatar zama da tahiyya. Saboda haka yanzu yana ɗagowa in ya zauna kai sai ka miƙe. Idan ka miƙe kuma baka da damar yin wani aiki, tunda ka ce ibtida'an bil imami, dole ka jira shi limami sai ya gama tahiyyarsa. Yana gama tahiyya idan ya miƙe, to yanzu kun haɗu sai ku tafi, kai raka'ar ka ta biyu, shi raka'a shi ta uku. Daruran bin liman ya sa a raka'a ta biyun Aisha ce ma a ɓoye za a yi ta, kuma ba sura, dole ka bi kuma a haka. Sai ku yi ruku'u ku ɗago, in an yi sujada biyu ana ɗagowa ka kai raka'an ka biyu zama za ka yi, shi kuma liman miƙewa zai to, amma ai ba zai yiwu limamin ka ya shiga farilla kai ka tsaya ka saurari nafi, ka tsaya ka saurari sunna ba, dole za ka bi shi. In ka bi shi aka yi ruku'u aka ɗago an yi sujada biyu, kai raka'ar ka ta uku ce, baka da daman zama, sai liman ya zauna yi tahiyya, kai sai ka miƙe ka tsaya. Idan ka tsaya ko baka da daman ci gaba, liman bai gama ba, in ya gama yayi sallama, kai yanzu raka'ar ka ta uku ce aka gama, yanzu ta huɗu zaka shiga, shine baniyan din. Sai kai fatiha a ɓoye, kai ruku'u ka ɗago, kai sujada biyu, sai ka zauna ka yi tahiyya, sai kai sallama, sai kai sujada qabli. Yawwa, shine wala tajlis, ba za ka zauna ba da zalika bayan nan ma'ahu tare da liman ba, la fi saniyatin wala fi rabi'atin, ba za ka zauna raka ta biyu tare da shi ba, ba za ka zauna a ta huɗu tare da shi ba.
An za a tawaye kenan.
Izamar tawaye kuma, amma tawayen ai bai cika ba, tunda dole kuma kana bin shi dan sai ka jira.
Yawwa, tawaye na aiki, amma ko biyayya tana nan. Fa iza sallama, idan liman yayi sallama, fa zid raka'atan ukra, sai ka dago raka wata raka'a daban, badalan a maimako min raka'ati lati algaita, daga raka'an da ka yasar. Baniyan kana mai gini, wata sujudu qabla salami, sai kai sujada kafin sallama, saboda bayan liman yayi sallama akwai aikin da kai wanda kuma wannan aikin ya cancanci ragi. Kuma dama mun ce duk mutumin da bayan sun rabu da limami kabli ko ba je kama shi, dole sai yayi wannan kablin ko ba ne.
Na'am.
Bayan kuntum jama'atan, kuma idan kun kasance jama'a ne liman ya muku tawaye irin wannan, to fal afdalu lakum, abin da yafi gare ku dan ku samu cikakken jam'i, idan limamin yayi sallama, an tuqaddimu wahidan, sai ku gabatar da mutum ɗaya daga cikin ku, yutimmu bikum, sai ya cike muku sallar ku. Wannan kenan. Wai za zada al-imamu sajadatan salisatan, idan liman ya daɗo sujada ta uku, fa yayi sujada biyu kawai sai kaga ya je ta uku, to yanzu fa sabbibi, kai masa tasbihi kai mamu, wala tasbih ma'ahu, kar ka yadda kai wannan sujadan tare da shi, saboda a kullun a sallah idan mutum ya aikata abu da rafkanuwa, wani za a ce sujada, wani ma an yafe mar, amma inda gangan ne ba yafiya. Musamman ma abin da ya shafi rukuni na sallah, mutum ya yi shi da gangan ya maimaita, ba ainihin afuwa, sallah ta ɓaci. Saboda tun da liman da rafkanuwa ne za ka mar tasbihi, amma ba za ka yi wannan sujadan tare da shi ba. Wa iza qama al-imamu, idan liman ya miƙe ila khamisatin zuwa raka'a ta biyar, an gama raka'a huɗu, maimakon ya zauna ya ta yi sallama kawai sai kuka ga ya miƙe ya shiga ta biyar. To yanzu a nan mutane za su kaskashi uku su mamu. Wasu sun tabbatar da sallah ta cika, wannan raka'ar ta biyar ce. Wasu kuma suna shakku ta biyar ce ko ta huɗu ce. To shine ya ce tabi'ahu man tayaqqana mujibaha, wanda ya tabbatar da wajabcin wannan raka'ar, wanda yake tunanin watakila an zare wata raka'a ne za a shigo, ko kuma ya tabbatar da ma raka'a uku aka yi, wannan ta huɗu ce, to dole bi. Au shakka fihi, ko wanda yake shakku yana ganin ko raka'ar ta huɗu ce ko ta biyar ce, shi ma dole ne ya bi. Wajalasa man tayaqqana ziyadataha, wanda kuma ya tabbatar da sallah ta cika, wanda raka'ar ƙari ce, shi kuma dole ya zauna. Fa in jalasa al-awwalu, idan wayancan na farko da aka ce su bi shi suka zauna, wa qama sani, wannan na biyun da aka ce ya zauna shi kuma ya miƙe ya bi, kowanne ya saba yadda aka ce marbada da salatu, sallar shi ta ɓaci. Wa iza sallama al-imamu qabla kamali salati, idan liman yayi sallama kafin cikan sallah, to sabba bihi man khalfahu, wanda suke bayan shi sai su bar tasbih su ce subhanallah. Fa in saddaqahu, idan limamin ya gaskata tasbihin wanda yayi tasbihi, shikenan ya tuna kammala salatahu, sai ya tashi ya cike ainihin sallah abin da ya tsere mar, wa sajada ba da salami, sai ya sujada bayan sallama, shikenan sallar su ta yi gaba ɗaya. Wannan inda limamin ana yin tasbihin ya tuna kenan. Wa in shakka, idan ko limamin yana shakku fi kabari, cikin labarin mai subhanallahi nan da ya ce subhanallahi subhanallahi, sai limamin ya tsaya yana shakku me ya faru, to sa'ala adilaini, ya halatta ya tambayi adilai guda biyu, ya duba a cikin tsawon suwaye nutsatsun mutane, mutanen kirki wanda ba za su yi ƙarya ba, sai ya tambaye su. Wajaza lahum kalamu, in ya tambaye su wane wane me ya faru a sallar mu, ya halatta su yi magana fi zalika cikin wannan, tunda magana na gyaran sallah baya ɓaci sallah sai in ya yawa. Wa in je kanar kamala, amma idan limamin ya tabbatar da cikan sallan shi, amila ala yaqini, yayi aiki bisa tabbatarwan shi, wa tarakal adlaini, ya ma bar wa'annan adlan kansu ake ji. Illa an yakuna nasu kalfahu, illa an yaksura nasu kalfahu, sai dai idan mutane sun yi yawa a bayan shi, subhanallahi subhanallahi, jama'a duk abu masallaci ya rude, to yanzu a nan ko yana da yaqini, fayyatruku yaqinahu, sai ya bar yaqinin nashi, wa yarji'u ilaihim, sai ya dawo zuwa gare su.